Gingima gingima, Malama Hauwa da Malama Khadija Sunna TV wanda suke gefe na na dama, amarya mai maganan siga, makarraban ango na gefen dama da hagu, taro, iyayenmu wanda suke gabana, 'yan makaranta, 'yan agaji, 'yan uwa da abokan arziki duka. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ina fatan kun fahimci me antawa take nufi.
Insha Allah.
Ba fa karatun minti ɗaya ne a nan gurin ba, a'a, ki zauna. Kwata kwata ba mu san auren ba ne, shi yasa yake ba mu wahala. Da mun san auren, da za mu zauna a haƙurin da aka ce. Abin da muka sani shine a al'adance kullum cewa ake mace ki je ki zauna saboda iyayenki ma gudun ki suke yi. Gwara a kashe ki a gidan aure, a kashe ki, cuta ya kama ki, a kai ki asibiti ki zama mahaukaciya, dan a ce ki zo gida a nema miki yancin ki ko wani abu a ganar da shi, saboda kar ya auro wata a sake shiga wannan fannin. Ba abin da ake nufi kenan. Da Abdulmannan da amarya dukkan su ɗalibai ne. Abin da ake anticipating baya yi ai. Abin da ake anticipating daga amarya da ango ya fi na kowa, don kowa yana so ya ga Abdulmannan da amarya sun baza capacity. Eh, a zo ana ganin capacity malamai, kowa yana ana kai gidan soyayya fa sai gidan su Abdulmannan. Ba rana dukkan mu na da muke nan gurin karkab, su baban nan da suke bayana, dukkan mu na da Juwairiya da sunnan Malama Khadija, babu wanda yake zabga, dukkan muna zabga kuka. Aure ba wallahi dole sai kin zabga kuka, dole ki yi shi kawana, ki daina wani alkyabba kina wani kasa kasa kuka sai an dana, wallahi za a dana shi. Kawai ki zama mama na, ki zamanto kawai kina da logo na shiga da fita a gidan aure, na iya shiga bayan gida ki wanke ido, ki sa kwalli, ki fito, ki dan dire. Wannan shine makamin zaman lafiya. Kalubalen auratayen kawai zan faɗa, kalubalen auratayen kawai zan faɗa a gurguje, saboda ki sani in sani, iyaye su sani. Wallahi kullum muna terere da jaka zuwa islamiyya, amma idan muka tabka wani abu a gidan aure da mazajenmu da matanmu, sai ki ɗauka kwata-kwata ba taɓa karanta da mu alifin ba wallahi. Kwata-kwata abin mamaki. Auren na can, ilimin na can, kasuwanci na can, mu'amala na can. Haka muke rigmaroling within the range. Haka muke. Wannan shine. Kuma dole ki sani, in an ce sai ki je ki samu wasu, wallahi ba su da addinin ba, ba su da ilimin ma, amma kuma ko suna da san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga suna zaune a auren lafiya. Mu kuma ban san irin namu ba fa, ban san irin namu ba. Mu sani barazanan mutuwan aure wallahi billahi yana kanmu. Yadda muka ɗauki aure fa daban ne fa, yadda muka ɗauki aure daban ne fa. Ba mu san darajar kanmu ba, ba mu san kimar kanmu ba, ba mu san martabar kanmu ba, ba mu san ina ne makoman aurenmu da 'ya'yanmu ba, ba mu sani ba. Yau ku je bayan gari, ku je bayan gari, 'ya'yanmu da aka yi wa auren dole sun gudo suna nan. Yanzu ana ranging a bayan gari, 'ya'yan shegu, 'ya'yan shegu sun fi 500, over 500 a bayan gari, sun fi 500. Ciki akwai 'ya'ya da aka kora, wanda aka musu auren dole daga gari gari, daga gari gari. Ina gani kaman last last akwai wacce muka je prison aka ciro ta, ba a nan garin take ba, Katsina ne, a Katsina. So there are things dole mu mai da hankali. Kar ki ɗauka kina jin idan ni Juwairiya ban yadda muna da laifi ba, zan gyara. Malama Khadija bata yadda ba, Malama Hauwa bata yadda ba, to wallahi iyayenmu na bana ba su yadda ba, dukan mu bai yadda ba, mai gyarawa. There is no marriage that is perfect. No marriage, no marriage that is perfect. Babu auren da za a kira ta guda ɗaya a ce aure ce saddam. Wanda kika ga ta bi daidai tsari ce kawai. Ƙalubale na farko, niyan auratayyar da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innamal a'malu binniyat, ko wannan niyan shi yake bata mana aure. Zaki zauna a gidanku, abin da ake faɗa shine na farko za a buɗe baki a ce to mu wannan kaman dai iskokai ne suka aure ta wallahi. To Maimuna ta yi aure, Aisha ma ta yi aure, ke kan ni abin nan naki ba mu gane ba. Waye gaya miki cewa dukkan yara sai sun yi aure a duniya? Wallahi ƙarya ne. Idan kika yadda ki mata tarbiya na mutunci, na kima, na daraja, ki tsare mata kimarta a matsayinki na uwa da iyaye, to wannan shine first abin da zaki koya mata. Sa mata idan ran da za ta yi aure ta san za ta yi auren saboda Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗewan ake bi ba, zamantakewar ake bi.
Idan za ki rushing ɗinta, samari su zo su bi dubu. Duka wayannan samarin yau aje a koro ta, yau gobe bazaura, gobe bazaura. Ta haifi yara sun cika society, ba mai kula da su. Wannan shine matsalar. Su gama gararan ba a society, babu mai kula da su. Ita bata san darajar kanta ba, babu komai. Haka aka zo kowa na koranta. Daga nan ta gwammaci ta zubar da yaran ta gudu bariki. Yanzu a society Hausa Fulani muna da wayanda ana siyar da yara, sai da yara ke wallahi. Ki aihu ki sayar da ɗanki, saboda ba mu bi takun da ya kamata abu ba don niyyar mu. Yau kin ga wai kin ga mata wai ta je saboda an kawo akwatuna, wai ke niyyar ki akwatuna ne a jera miki, shi yake burge ki akwatuna, saboda ki taba sanin me ake nufi da aure ba. Akwatuna a jera shine naki. A'a, baki san gidan haya ne, baki sani ba. Mutumin nan yana da cikakken hankali ko babu ma baki sani ba. Ke baki san ma ko sata yake yi ko waye ba. Kawai an je biki kawai. Yanzu irin bikin menene ma, wani waƙa yanzu da yake latest, shafawali shafa shafawali shafa, ana nan da ango da amarya, kowa na daga hannu, a taru ai ta ihu, wannan shine auren mu, wannan shine auren mu. Kina ganin wannan kin sa akwai matsala a ƙwaƙwalwa wallahi. Kina ganin wannan kin sa akwai matsala. An je an sa miki wani riga kamar zaki ce wannan shine niyan auren mu. To wannan shi yake kashe mu. In an je an ce a je a nema yanda ma ake biki a musulunci baki sani ba, zamantakewa baki sani ba, ciyarwa yaya baki sani ba, halal ne haram oho baki sani ba. At the end of the day, maza yanzu nan Anti Hauwa ta ja aya tana walhunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf. Haka ne ko? Abinda mata mazan nan suke so a musu, mata ma suna buƙata. Haka ne? To yanzu ƴaƴanmu guda nawa ne ɗa zai yi wa maman shi wanke-wanke? Guda nawa ne maza? Guda nawa ne ƴaƴanmu mata suka iya dafa abinci? Guda nawa ne? Guda nawa ne ƴaƴanmu suke zuwa su je wa iyayensu gona? Guda nawa ne? Daga sama ne zai kula da ƴar in an bashi? Daga sama ne zai yi? Ai daga gida ake koya masa shara, wanke-wanke, tausayi, sanin darajar iyaye. Baba ya zo ya karɓa kaya, ke ma ya san darajar ƙawarki, ya san waye. Idan ya san wa'annan, to wallahi zai riƙe ƴar mutane. So long as babu, an zauna, kaka ta zo rib rib rib, su babu ku ya rib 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 rib. To Maimuna kuma kin mai da yaron nan ya zama na mace. Eh, Maimuna kakana ne ai. Kin mai da yaron nan ya zama mace. Eh, tashi abinka da Allah. Yana ji kafafa. Ran da zai sai gudu ya je wurin kakan shi ya je kai kara ce an sa shi wanke wanke da shara. To ran da ba ta da lafiya shine wannan da malama ta faɗa, sai a ce to kawai ka ƙara aure, sai ya yi aure 20 30, ƴaƴa sun fi 100, ba mai manna mora ko ɗaya. Gashi nan muna fama a arewa ana gani. Sai siyasa ya zo a zuwa ruɗe mu da taliya da sabulu. Muna fito ga mu da yaran ai suna nan, sai su sha wiwi su ja ganja, muna zaune muna kallo. Muna zaune muna su sha su busa wiwi su busa ganja, irin su ne. Sai ki ji an ce yana shaye-shaye, kana ba shi aure, ce ƙarya, sharri aka masa. Kina Allah Allah aurar da ita kamar ta dame ki. Wa shi ne ba? So mu buɗe idon mu, mu ne da kanmu muke kai kanmu masifa, muka kuma kashe auren. Abu na biyu, rashin zaɓen mijin aure na gari da rashin zaɓen auren mata na gari. Kin ɗauka kawai ni yanzu dukkan ku nan ƴan matan da suke nan a tara ku mu yi close door meeting da ku. A zo nan a mu yi one on one da ku a nan gurin mu taru, a tambaye ki wani irin miji ki. Na rantse miki da Allah sai kin samu guda 30 40 a cikin ku bata kira Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi 30 40 a cikin ku sai an samu bata kira Allah da ma'aiki Rasulullahi. Tana kallon dogo, fari, kyakkyawa, ready made. Tana taɓa ɗan wani magana, ita ba macijiya ba, ba kulabiya ba. Just be saying things anyhow. Bata ma san me ake nufi da auren ba. Haka za ta yi ta faɗa, ta jera wasu abubuwa, tana hawa tana sauka, tana hawa tana sauka, bata san meye ba ne. Ke bari in gaya miki, nema masana su gaya miki wa mijin aure na gari. Antawa ta faɗa, wallahi ki san me yanzu nan na masifa nan suna jira yanzu nan, yanzu nan daga ɗakin antina muka fito, ta fara kira. Kun samu da take faɗa? An gama maganan aure fa, wai sai ta fahimci cewa yana son mace mai shape. Mutanen mu kenan. Sai na tambaye ta, ke baki da shape ne? Ta ce baki. Na ce yanzu me kike nufi? Eh, me kike nufi? Ni dai bana ba da shape. Juwairiya ba ta ba da shape. Idan kina so in ki gaya masa in shape yake zo, akwai mata masu shape sun fi dubu. Ya bar naki auren da tarbiyyan da Allah ya baki, ya bari wani zai zo ya ɗauke ki haka, ki yadda da kanki.
Ki yadda da self esteem ɗinki, ki yadda da kanki. Wani zai ɗauke ki haka? Dukkan mu ba za mu. Idan yana son doguwa ne mai baya, suna nan a society, ya je ya nema. Kin yarda da halittar da ya miki, kin gode wa Allah, ba wanda yake 100%. In kin yarda da wannan, kin huta. Amma namiji ya sa ki je kina shan ƙwaya, ana miki allura a bumbum, ke na miki allura a gaba, a miki ko ki zo an jima kina ruwa. Idan za ki zama queen of the coast, mami water, sai ya nemi wata. In za ki zama mami water, sai ya nemi wata. To ki san irin mijin da za ki aura. Ki daina zuwa gida zuwa wai kina kuka, wai a yanzu ne wai yaran mu, wai namiji yana neman ka, wai a ƙofar gida wai kina masa kuka, wai za ki sha poison. Bai aure ki ba za ki sha poison. Na rantsa miki da Allah, ki sha cocaine, ba poison ba. Wannan shine magana na gaskiya. Wai yarinya, wallahi na rasa yanda zan yi. Ƴaƴan mu ƙanana yanzu a gindin bokaye da ƴan tsubbu. Wai ana so a kama namiji a gindin bokaye. Mun san me auren ne? Ina muka san auren? Sai ki ji ta da daddare zuri ya kai ta mota ya danne ta da abokanansa ya gudu saboda number 6 babu. Da wannan auren za mu zauna? Wannan shine auren mu? Okay, dare yayi, ba mun ɗaya ko na uku kawai. A'a, rashin ɗaukan auren a matsayin na ibada. Ba mu ɗauki aure a matsayinsa na ibada ba, mu ɗauki aure a matsayinsa na sharholiya. Shi ya sake shabawali shaba shaba sharholiya, sharholiya. You can see yarinyan ki ne, ke uwa da kanki, uba da kansa ya je ka ana ta this is what he's telling her. Wannan ne aure? Just imagine. Shi yasa idan shaidanu da aljanu suka yi katutu a wurin, sai ki ga daren farko ana kai ki sai fara zama ojuju ojuju. Sai ki ga an yi saki sati ɗaya. Sai ki ga nan aure ya fara zama damuwa, saboda yanda aka ɗauki auren ba su ma gane me auren ba. Ta ɗauka wannan ne. Cikin farko in ta fara ciki ta fara amai, sai ya gudu. Bai san amai ba, bai san ɗawainiya ba. Yau mazajen mu, mu ne iyaye ba ma masa. Sai ki ji an ce uwarsa ce za ta ce ta cika ciwo. Wallahi ta cika ciwo, ni tunda aka kawo ta banda ciwo ba. Shine ya mata cikin fa. Tana amai, tana waye, sai ce ni uwata tun da ta muke da ita ta haife mu mu 12, in gaya miki, a gida ta taɓa amai ko yawo ba ta yi ba. Yana yoho yana to ni uwarka ce? Juwairiya uwarka ce? Ma uwarka daban, Juwairiya daban. So wannan ilimi dole mu san shi. Idan ba mu san shi ba, akwai matsala. That is just the plain truth. Anan zan tsaya. In mun ce kalubalen aure, ba za mu tashi ba. Ba ku zo da wuri ba, gashi ba time, san darajar time ba. Wannan shi ba su zo da wuri ba. To kin zo da wuri ne? A ki zo da wuri ba, ki zo da wuri. Muna ganewa. Wannan dai shi amarya, ki kula fa. Ki yadda da ba da haƙuri don Allah. Ki yadda da kaskantar da kai. Ki yadda kina da tsari. Kar ki je ki ce wai to mama na haka take. Bi tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki zama kin san waye Nana Khadija. Ki zauna ki bi principles, ki bi tsarin mai sunanki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ki sani don Allah, ki roki Allah, ki natsu, ki ba wa mijinki natsuwa. Auren da za alfahari da ke da ikon Allah. Allah ya dafa mana. Ga ido iri iri, ƴan mata. Allah ya ba mu mazajen aure na gari. Ah, ga kunan fa lodi lodi. Hey gaye dan bantan nan ba ki iya shara ba, ba wanke ke. Yanzu ai bar latest latest abu ya same ki. Oh, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.